Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ci a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon da FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Inda a shirinmu da ya gabata muka kawo muku ƙarshen littafin nan mai suna Zayyana, wallafar Nazir Adam Saleh. A yau kuma cikin ikon Allah za ku je mu a cikin sabon littafin da za mu sa mai suna Kukan Jini, wallafar Jibrin Adamu Jibrin Rano. Ga da labarin littafin ya fara. Kashi na farko, a cikin jerin irin ni'imtattun ranakun nan ne kyawawa da ke ƙayace da ni'imar daddaɗar iska mai kaɗawa haɗe da wani irin ƙamshin ƙasa mai daɗi, da yake ba daɗe da fara yayyafi ba, kuma aka ɗauke. Sai dai duk da haka garin akwai alamar hadarin da ke nuni da za a iya yin ruwa a kowane lokaci daga yanzu. Yamma ta fara yi, wajen misalin ƙarfe 4:30 zuwa 5, har na fara har haɗa kayana da niyyar na rufe shagon nawa na tafi gida, don kuwa na san tun da har hadarin nan ya taso, ba zai bar mutane su sake a garin ba, ba lalle ba ne ma a ƙara yin ciniki. Duba da yadda jama'a sai ficewa suke yi daga cikin kasuwar cikin sauri-sauri, kowa ƙoƙari yake yi ya isa gida, kada ruwan nan ya tare shi a wajen. A daidai lokacin ne kuma ta shigo mini cikin rumfar shago da gudu-gudu, cikin alamar ruɗu da firgici kamar wata wacce ta ga mutuwa. Haka kuma cikin ƙarfin hali ba tare da jiran komai ba ko neman izini, ta shige can cikin shagon nawa tana magana mai gaure da haki. Malam, don Allah ka rufa min asiri, ka taimaka min. Tuni kuma ta samu bayan wata ƙatuwar akwati cikin tarin akwatunan sayarwa da ke cikin shagon ta ɓuya, ba tare da jiran abin da ma zan ce mata ba. Gabaki ɗaya sai ta bani mamaki kuma ta ɗaure min kai. Lokaci guda kuma zuciyata ta fara ɗarsa min lallai ba ta da gaskiya. Don haka ne na buɗe baki zan yi mata magana, amma ganin taron wasu ƙarti da suka ci birki a ƙofar shagon nawa suna wani haki da waige-waige ya hana ni yin maganar. Don kuwa zuciyata tana raya mini ita suka biyo, kuma da dukkanin alamu idan har suka kama ta ba za ta ji da daɗi ba. To amma kuma me zai sa su biyo ta? Don kuwa kwata-kwata ni dai ba ta yi min kama da marasa gaskiya ba. Daga inda nake a tsaye ina iya jiyo muryar ɗaya daga cikinsu yana tambayar mutum biyan da suka riga shi zuwa wurin. Ina ta yi? Kun ganta kuwa? Wanda aka tambaya ɗin ya bashi amsa. Wallahi ba mu ganta ba, amma na tabbata wani shagon ta shiga nan, don haka yana da kyau mu duba sosai. Karkare kalaman nasa ya sa na ji gabana yana faɗuwa, sai ka ce wanda za a kama. Ni da ko laifin da ta yi musu ma ban sani ba, sai ne saurin mayar da fitilun idanuwa na cikin shagon, wataƙila kuma hakan yana da nasaba da son ƙara gani ko ta samu kyakkyawar maɓoya inda ba za su samu damar ganin ta ba, kada ta jaza min masifa. Ai kuwa ina juyawa muka yi ido biyu da ragowar gefen gyalanta da bai gama ɓuya ba, na san duk wanda ya nufi shagon tun daga nesa ma zai iya hango ta. Dan haka ne na sake juyawa wajen ƙartin dan ganin ko sun wuce. Sanadin da ya sa na ji gabana ya sake faɗuwa, sakamakon ganin da na yi, biyu daga cikinsu sun nufo shagon nawa gabaki ɗaya. Irin yadda ɓarawon da ya bi hanyar da ba ta ɓullewa yake yin mutuwar tsaye, haka ne ma na sankare cikin rarraba idanuwa kamar ɗan dokar da aka ba wa cin hanci a cikin mutane. Wanda ya fara min magana wani garjeje ne baƙi firgita maza, cikin wata irin murya tashi mara daɗi kamar an daki hujajjiyar ganga. Malam, ba ga wata banzar yarinya ba da wani farin gyala a jikinta, mun biyo ta kuma muna kyautata zaton wani shagon ta shiga a nan ta ɓuyar mana. Ya ƙare zancen yana mai ƙwalalo mana jajayen idanuwan shi masu kama da na soja a filin daga. Na ce, yarinya kuma?
A lokacin da na tambaye shi cikin ƙarfin hali da alamun mamaki. Lokaci guda kuma na juya tare da sake kai idanuwa na kan guntun gyalanta wanda bai gama ɓuya ba har yanzu nan, yana nan bata janye shi ba. Na sake mayar da kaina kan tokararren mutumin nan da ke ƙara kusanto ni yana faman huci, na ce, "Ai ko ni ko ban ga wata mace ba, kuma kun tabbata nan hakan ta yiwo?" Na ƙare da tambaya ina mai kallon shi, yayin da shi kuma ya bi shagon nawa da kallo kamar wanda bai yarda da ni ba, sanadin da ya haifar mana da wata girgizar ƙasa a farfajiyar zuciyata. Dan kuwa na tabbata sai ya hango gyalanta. Dan haka ne ma na sake mayar da kaina cikin shagon da nufin mika tare da gyalan nata a tare da shi. Kamar haɗin baki kuwa, sai na ga an ɗauke wutar lantarki da haskenta ya gauraye shagon nawa. Sanadin da ya sa na ji wani daɗi ya ƙume ni, don kuwa na tabbata a yanzu tunda babu haske, babu yadda za a yi su ganta, saboda duhun da shagon yakan yi idan babu wutar lantarki, musamman ma saboda doguwar rumfa wacce ake rataye kaya, bugu da ƙari kuma ga hadari. Na sake juya muka haɗa ido da shi, amma har a lokacin kallon cikin shagon nawa yake yi kuma, haƙiƙa na karanta alamar rashin yarda da ni akan majigin fuskarsa ƙarara. Ya buɗe baki da niyyar zai sake min magana kenan. Ya ji ɗaya daga cikinsu da bai shigo cikin shagon nawa ba yana magana, "Gata can, gata can kamar na hango ta fa." Yana maganar, yana mai nuna musu can gaba da ɓarin hannun hagu da shagon nawa, wato gaban yadda suka fito kenan. Kafin kuma su amsa, ya rufa a guje kamar an fusge shi. Sanadin da ya sa shi ma wannan garjejen ƙato na gabana mai kama da ‘'yan dambe ya watsi da sabgata ya rufa musu baya, suna yi kamar za su banke jama'ar da ke gabansu. Na yi wata ajiyar zuciya da ban san dalilin ta ba, abu ɗaya dai kawai na sani shine na ji daɗi matuƙa da basu ganta ba, duk da cewa ban san irin laifin da ta musu ba. Lokaci guda kuma na sake matsawa na leƙa inda suka nufa na hango har sun yi nisa suna gab da shan wata kwana. Sanadin da ya sa wani murmushi ya ƙwace mini, don kuwa na san sun yi abin da Bahaushe yake cewa bonono, wai rufe ƙofa da ɓarawo. Na sake juyawa zuwa cikin shagon nawa da sauri, zuciya ta ɗauke da niyyar na yi sauri na fatattako matashiyar budurwar, kar da je ina zaman zamana da janyo mana masifa ban ji ba ban gani ba. Don kuwa da ganin mutanen nan da suka biyo ta, ba kirki za su yi ba, kar su gano ni na ɓoye ta, su ci mana mutunci a banza. Har lokacin kuma shagona a gaure yake da duhu ta yadda ba zan ma iya gane wace ce ba bayan na shiga. Sai dai hakan bai hana ni fara yi mata masifa ba. Haba malama, eh, dama haka ake rayuwa, kawai sai ki shigo mutum shago babu izini kamar wani naki. Na ƙarasa maganar tawa cikin nauyin baki sakamakon gaurewa da shagon ya sake yi da hasken ƙwan wutar lantarki injin haɗaka na kasuwar wato maja. Numfashina ya ɗauke na wucin gadi, ƙwayar idanuwa na suka tsaya cak, suka dina juyin da suke yi suka maƙale ƙyar akan kyakkyawar halittar da hasken ya haskaka ta. Ta yi wata ajiyar zuciya kana ta kalle ni da fararen gwaragwaran idanuwanta tare da yin wani guntun murmushi na yaƙe, sanadin da ya sa kumatunta ya ɗan loɓa. Fararen haƙoranta sai sheƙi suke yi kamar farar ƙanƙara. Kawai, sai na ji gabana ya sake faɗuwa a karo na biyu, don kuwa haƙiƙa na san wannan kyakkyawar halittar, to amma abin tambayar shine a ina na santa, kwata-kwata na manta. Nan take ɓangaren bincike na ƙwalƙwalwata ya fara aikin shi na san tuno mana a ina ne, cikin ƙara ƙurawa kyakkyawar halittar idanuwa ina nazarinta. Ba fara bace ba, kuma ita ba baƙa bace ba a launi. Idan ya zama dole a yi wa kalarta suna sai dai a kira ta da wankan tarwaɗa, kamar yadda wasu ke faɗi. Tana ɗauke da gwaragwaran idanuwa farare tas kamar madara, tana da yawan gashin gira gazar-gazar, baƙiƙirin kuma da shi, kwance a saman idanuwanta. Hancinta dogo ne, bakinta ɗan daidai, fuskarta sumul-sumul kamar bayan tarwaɗa, babu alamar ƙuraje ko zanzana, kai ka ce ba ‘'yar ƙasan nan ba ce. Dan tafi kama da irin baƙaƙen larabawan nan. Doguwa ce kyakkyawa ajin farko. Na lura kuwa idan tana murmushi kumatunta yana loɓawa, ya ba da wani kyakkyawan yanayi da yake sakawa a yi ta kallonta babu ƙaƙƙautawa ko ƙosawa. Ka yi haƙuri don Allah, wallahi dole ce ta sa ni yin hakan don ceton raina. Kalamanta cikin wata irin zazzaƙan murya suka bugi kunnuwana. Wallahi ka taimaka mani, ka ceci rayuwata. Na san da azzaluman mutanen nan sun kama ni, da tuni yanzu sun fara cutar da ni tunda ba imani ne da su ba.
Ta ƙare maganar ta cikin alamun damuwa. Na sake wata ajiyar zuciya har lokacin ban gano a inda na santa ba, lokaci guda kuma nima na ƙirƙiri wani guntun murmushi na mata, ba tare da na tanka mata ba, wanda wataƙila hakan yana da nasaba da kwarjinin da naga ta yi mini. Na kawar da kaina ga barin kallon ta kana, na samu guri a gefe na zauna tuni na manta da batun har haɗa kayan da nake yi, ko batun korarta da na ce zan yi a karan farko. Don Allah ina ƙara neman wata alfarma a gare ka, ta faɗi, har a wannan karan fuskar ta babu walwala. Don Allah zan ajiye wannan jakar a nan, kafin gobe idan na dawo na ɗauka. Ta ƙare maganar tana mai nuna min wata lalita da ta ciro daga jikinta. Lalitar a cikinta ne musabbabin gudun nata da duk abin da ya faru a gaba yake. Lalitar da ita ce mabuɗi kuma sanadin samun labarin nawa da nake baku a yanzu nan. Abinka da abin ƙaddara, ban yi tunanin komai ba na nuna mata wuri na ce ta ajiye lalitar a nan. Babu musu kuma ta ajiye kana ta yi min sallama ta fita sumu-sumu. Tana rarraɓewar nan irin ta marasa gaskiya. Ina ganin ta tana bin wani lungu na kasuwar har ta ɓace mini da gani. A haka dai na ci gaba da har haɗa kayana na tashi zuciya ta manne da tunanin yarinyar har na isa gidan ina yawan tuno kyakkyawar surarta. A ƙoƙarin tuno a inda na santa, ina yawan tuno waɗanda suka biyo ta da gudu da kuma dalilin su na biyo ta. Haka kurum sai na ji ina son ƙara ganin ta ko dan na san a inda na santa. Kamar yadda kuma nake son jin me ta yi wa mutanen nan da suka biyo ta har suka biyo ta nan. Da wannan dai tunani na kwana a cikin raina da shi na tashi washe gari, haka kuma da shi na sake shiga cikin kasuwar ina mai jiran gawan shanu wanda faɗowarsa babu tabbas. Har zuwa yammaci kuwa bata zo ba. Tun ina saka ran zuwanta har na fara cire rai daga ganinta. Sai dai lokaci-lokaci nakan haɗa ido da wannan lalitar da ban san menene a cikinta ba. Ina zaune kamar daga sama sai kawai na ji sallama cikin zazzaƙar muryarta mai cike da sinadarin fusgar hankalin nutsar da zuciyar mai sauraronta. Lokaci guda kuma murmushi take yi min. Kallo ɗaya na yi wa gwaragwaran idanuwanta, na gane cike suke da alamun kunya. Ni ma murmushin ne mata kana na amsa mata sallamar, ina mai yi mata barka da zuwa. Ta amsa a taƙaice ba tare da ta ƙara kallona ba, har a lokacin kuma murmushi take yi ganin haka ne yasa na ce, ga wuri nan zauna mana. Na tashi na bata kujerar roba da nake kai, na shiga cikin shagon na ɗauko ɗayar da yake dama guda biyu ne na saye su saboda baƙi masu sayayya. Zauna mana, na ƙara jaddada mata ganin ba ta da niyyar zama. Ai kuwa ba zama na zoyi ba, akan gwiwa nake. Ita ma ta amsa mana da dariya tana kallo na. Shi yasa ai nake son ki sauka da kan gwiwar, ki koma kan kujera. Kin ga ita ma gwiwar ai sai ta ɗan huta ko? Na tarin numfashinta da tambaya bayan na ajiye kujerar da na ɗauko na zauna. Zauna mana dan Allah, na ƙara nana ta mata buƙata ta kai tsaye daga cikin zuciyata, ganin har lokacin ba ta da niyyar zama. Don kuwa wannan lokacin zuciyata ba za ta so budurwar ta tafi ta bar ni ba, ba tare da na ji daga gare ta ba. Ta sake sakin wani murmushin nata na firgita maza kana ta ce a daidai lokacin da take ƙoƙarin zama. Wallahi sauri nake yi dan dai kawai karkace ban zauna bane shi yasa na zauna. Ai kuwa ke ma kin san zan faɗa? Da sake tarar numfashinta. Me laifin ma ko irin awa ɗaya ke min? Kin ga kafin nan ma gwiwoyin naki sun huta sosai ko? Na ƙare da tambaya ina mai ƙarewa kyakkyawar fuskar ta kallo. Ha ha ha. Tai wata irin dariya kamar ana daddanna abin kiɗan nan na Turawa wato piano. Haba awa ɗaya fa kace, sai ka ce wacce za ta yi maka lacca? Ban dai sani ba ko zan iya yin minti 2 a daddafe, dan sauri nake yi wallahi. Ta ƙarasa tana mai kallon agogon da ke manna saman shagon. Ki ce akwai rikici kenan. Don kuwa gaskiya ina da tarin tambayoyin da zan yi miki waɗanda kowaccensu za ta iya lamushe minti 2 naki, wataƙila har ma ta nemi ƙari. Ni ɗin za ka yi wa tambayoyi? Ta tambaye ni tana zaro idanuwa, yayin da ni kuma na gyaɗa mata kai don ba ta tabbaci. Sai naga kawai ta yi wata ajiyar zuciya haɗi da ɗan murmushi sannan ta ce, ba kasafai na fiye son tambaya ba a yanzu, saboda tambaya babu abin da take saka ni sai ƙarya. Yanayin yadda ta yi maganar da idanuwanta suna nuna tabbacin abin da ta faɗi ɗin. To shikenan naji, ba zan yi da yawa ba, faɗa min sunanki. Na tambaye ta ina kallanta. Sai ta ɗan yi murmushin da ta saba yi, wanda har kumatunta yakan ɗan loɓa sannan ta ce, Sunana Nafisa, shikenan? Ta tambaye ni tana kallo na. Eh, shikenan Gimbiya Peanut. Ni ma na bata amsa, yayin da ita kuma ta yi wani firgigit ta miƙe kamar wacce ta razana da ni. Lokaci guda kuma ta shiga dafe kai tare da toshe kunnuwanta, irin toshewar da wanda yake tsoron kar wata ƙara ta kurmanta shi. A ɓangare guda kuma ja da baya take yi da irin yanayin da na ga kamar wacce take so ta tuno da wani abin. A a a a, ta karkare tana ciccijewa. Ta farta hakan tana mai ƙura mana idanuwa kamar wacce ta ga fatalwa. Yaya dai, me ya faru? Ni ma na tambaye ta bayan na miƙe da mamakin ganin yadda duk ta kiɗime cikin ƙanƙanin lokaci. Babu komai, tafiya zan yi. Ta furta hakan, kawai ta juya a gurguje ba tare da ta sake waiwaya ta ba. Duk kuwa da tana ji ina ta ƙwala wa sunanta kira. Wai kuwa anya yarinyar nan tana da gaskiya? Na tambayi kaina bayan na ga ta ɓace cikin wani sauri-sauri ba tare da ta ƙara koda juyawa ta kalle ni ba. Me yake damunta? Kamar wata mai mutsa-mutsai, a ce kawai yarinya muna zaune kalau daga tambayar sunanta duk ta wani hargitse kamar ‘yar bori. To ko dai dama mutanen nan da suka biyo ta ma'aikatan gidan mahaukata ne suka biyo ta bayan ta ƙwace daga inda ake tsaron su. Haka dai zuciyata ta riƙa yi mini saƙa iri-iri kamar ulu da ƙwarashi. Idan kuwa haka ne, zai fi zamar mana alkhairi na rabu da ita kawai ta kama gabanta. Dan ko babu komai zama cikin wasuwasi bai dace da ni ba, kamar yadda ban so a ce na je neman gira kuma na rasa idanuwa ba. Da wannan tunani na miƙe tsaye na ci gaba da sabgogina da ƙoƙarin mantawa da ita kwata-kwata. Washe gari da safe ina tafi cikin sauri na shigo kasuwar. A ƙofar wani shago kawai sai na hango Nafisa tana tsaye, wanda da alama wani abin ta je siya a wannan shago. Da har na yi niyyar na wuce kawai, sai wata zuciyar ta shawarce ni akan na ƙarasa wajenta na yi mata magana. Na fara nufar inda take kuma kawai sai wata zuciyar ita ma ta ce na ƙyale ta tunda ba son gani na take yi ba. Ina tunanin juyawa na tafi kenan, sai na hango taron waɗannan ƙarti da suka biyo ta da gudu. Ta zo ta ɓuya shagona tun a ranar farko ba tare da ta kula ba, suka nufi inda take cikin sanda suna shirin su yi mata tara-tara su kama ta. Wannan dalili ne yasa na dakata da tafiyar tawa cikin tunanin ta yadda zan yi in taimaka mata ta sake guje musu. A daidai lokacin da nake yin wannan tunani ne na hangi wani cikinsu da yake gab da ƙarasawa wajenta, ya zara wata zabtareriyar adda ya tinkare ta gadan-gadan. Da farko gani nake yi kamar koda da wasa maji ƙarfin saurayin ba zai iya cutar da ita ba da wannan adda gaban jama'a. Sai dai ganin yadda ya ɗaga addar sama iya ƙarfinsa ya kuma janjana ta da niyyar ya kafta mata sara a tsakiyar kai, ya sa na ƙwalla mata kira ina so ta juyo ta gan shi ta guje masa. Wanda kamar yadda na zata hakan yayi sanadiyar juyewarta a hanzarce dan ganin mai kiranta. A daidai lokacin da shi kuma tuni ya kai mata sara da addar, wacce kawai sai gani na yi ya sauke mata ita a tsakiyar goshinta. Wani jini ya tsartuwa yayin da ita kuma ta kurma wani irin kasalallen ihu ta sulale a ƙasa tana mai fuffuka da ɗaɗɗago min hannu alamar na taimake ta. A daidai wannan lokacin gaɓar ne na yi firgikit na farka daga baccin da nake yi a firgice. Ban yi mamakin yadda na ji ni sharkaf da gumi ba, saboda duk da kasancewa a mafarki na ga kisan, har a lokacin jikina rawa yake yi. Ragowar irin ihun da na ji ta yi ya ci gaba da zagaye zauren kunnuwa na cikin amsa kowa. Wai me yake shirin faruwa da yarinyar nan ne? Na tambayi kaina a zuci. Anya kuwa ba ta buƙatar taimako na? Na sake tambayar kaina duk da cewa ban san amsar da ta dace da tambayoyin nawa ba. Lalle ya kamata na same ta ni magana na ji ko ina da hanyar da zan iya tallafa mata. To amma kuma wata matsalar shine a ina zan same ta ɗin. Yarinyar da bani da wata masaniya akan inda take? Duk wannan tunanin yana yin sa ne bayan na kasa komawa bacci tare da fama da tunanin kyakkyawar yarinyar. Har a lokacin kuma ina yi wa kaina tambayar a ina na santa, amma kwata-kwata na kasa tunawa. Daga baya ne tunanin lalitar da ta bani ajiya ya faɗo mini, cike da farin ciki tare da fatan Allah ya sa na samu wata ‘yar masaniya a kanta. Na kasance ina fatan ganin wayewar gari domin na je na duba. Fata na kawai shine na samu wani abin da zai sanar da ni inda zan same ta. Da wannan tunani na kwana a cikin raina, Washe gari kuwa da sassafe na shiga kasuwar da niyyar na dubo wannan lalitar, naga ko zan samu wani abu da zai sanar da ni inda zan ga Nafisa. Sai dai kuma da yake Allah bai yi allura za ta tono garma ba a lokacin, sai da na ɗauki lalitar a hannuna zan buɗe, sai kai wani tunani ya faɗo mana a raina. Tun ina yaro, malamin makarantar Islamiyyar mu yana ba mu tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, saboda tsananin amanar shi, idan aka ba shi ajiyar kaya ko menene a yadda aka ajiye a haka zaka dawo ka same shi, baya ko taɓawa balle ya duba su. Dan haka ne ma kafirai da kansa suke kiransa al'amin, mai gaskiya kenan da amana. Wani tunani ne yasa na canza shawarata na fasa buɗe mata jaka, kawai sai na bar shi a cikin zuciyata cewa duk daren daɗewa wata rana za ta zo karɓar lalitar, idan ya so sai na yi mata duk tambayar da zan yi mata baki da baki. Ina cikin wannan tunani ne kuma na sake tuno wannan mafarkin da kuma ƙofar shagon da na ganta. Don haka kamar wanda aka yi wa kiranye, kawai sai na tashi na yi wa maƙocina maganar ina zuwa yanzu yanzun nan. Na nufi shagon, da yake dama kullum idan za ta tafi wajen hanyar shagon nake ganin tana nufa. Sai dai saɓanin mafarkin nawa ba ta wajen, kamar yadda nake tunani. Don haka kai tsaye na nufi shagon, na yi wa mai shagon sallama tare da fara kwatanta masa ita ko ya santa, amma ya ce shi gaskiya bai taɓa ganin ta ba, bai ma santa ba. Ko da yake ni ma sai daga baya na gano rashin azancin nawa na tambayar shi da na yi. Abu ɗaya na sani kawai, buƙatar na ganta ne duk ya jawo hakan. Muna cikin wannan hali kawai sai na hango ta ta nufi shagon da kaya iri ɗaya, sak da wanda na ga ta saka a cikin mafarkin nawa. Kamar daga sama, su ma kuwa wasu matasan na gansu sun shawo kwana sun nufo ƙofar shagon. Da ya sallama da wannan zazzaƙan muryar tata mai shagon ya amsa mata, yayin da ni ma na amsa a cikin zuciya. Ta shiga lissafo masa abin da take so, yana ɗauko mata har ta gama. Amma ni duk hankalina ya fi karkata akan matasan can da na gansu suna tsaye kamar suna siyayya. Kafin ta ba mai shagon kuɗin ne na miƙa masa 1,000 cikin raɗa, ba tare da ta ji ba, na ce ya ɗauki kuɗinsa. Bai yi mana musu ba ya karɓa, ya cire kuɗin ya bani canji na karɓa, na yi baya ta yadda zan samu cikakkiyar damar ƙarewa matasan kallo da kula da duk motsinsu, da tunanin ko za su yi niyyar cutar da ita, na ba ta kariya. A nata ɓangaren kuma gabaki ɗaya ta shagala wajen danna wayar da ke hannunta, sai ta gama ne ta ciro kuɗi ta miƙa mai shagon da niyyar ya ɗauki kuɗinsa, amma ya ce mata an biya mata. Ta tambaye shin waye ya biya mata, sai ya nuna mata ni ina tsaye kamar ma ban san abin da suke yi ba. Ta ɗan yi jigum na tsawon lokaci kamar mai ƙoƙarin tuna wani abu kafin daga bisani naga ta yi ajiyar zuciya. Bayan yanayinta ya canja zuwa na damuwa, sannan ta ƙara saurina da sallama, da yake na lura bata gane waye ba, na dama tun da naga ta zo na juya wa shagon baya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Dala muryar zamani.
To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.